Hutun nan kuma, don Allah, daga yau kowa ya je a yi ta addu'a, a yi ta addu'a. Bari in gaya muku addu'o'in da za mu yi ta yi wanda insha Allah Tinubu ba zai ci shugaban ƙasar Najeriya ba. Kuna so ku ji addu'o'in? Eh, ka je ka dinga karanta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis aslih li sha'ani kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ainin. Kana addu'a nan ka ce ya Allah ka sa Tinubu kar ya ci, sai ka ce ya Allah ka sa Atiku ya ci. Tsoro kuke ji? Haka za ka yi addu'a. Ya hayyu ya qayyum, ismullahi al'azam, sunan da ba a roƙon Allah sai Allah ya ansa addu'a kenan. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis aslih li sha'ani kullahu wala takilni ila nafsi tarfata aini. An ji addu'ar? Kana yin ta sai ka ce Allah ya sa Tinubu ya faɗi, sai ka ce Allah ya sa Atiku ya ci. Dole zai zaɓi Kwankwaso ha'inci ne da munafurci da kiyana. An bulbulo da case ɗin Kwankwaso ne, mutumin kirki ne, amma don a rage ƙuri'ar Atiku ne. An gane? Na giya muku wannan satan an san yawa. Kwankwaso ya yi haƙuri. Eh, insha Allah za mu yi magana da Atiku a ɓoye. Atiku zai yi shekara 4, shi ma zai yi shekara 4, sai ya ƙara shekara 4, Atiku ya ƙara shekara 4. Ba a raba ba? Ko kuma a raka Atiku ya yi shekara 8 ɗin nan, Kwankwaso mu dawo mu yi shi yi shekara 8 a nitse. Amma yanzu kan kowa ya sani in aka bar Tinubu da Kwankwaso kawai, kuma kun san abin da zai faru. Haka ne? Atiku ya fi shi mutane. Don haka Kwankwaso muna baka haƙuri, saƙon nan mun san zai isa wajenka, ka zo ka mara Atiku baya. Kai ma mai sunan shi ne a wancan Peter Obi, na san kai ma kuɗi ne baka da shi, ka zo a ɗan cika maka. Eh, kuɗi ne bai da shi, ya zo Turaki ya ɗan bashi wani ɗan kuɗi, ka zo ka mara wanda muke tsammanin zai ce ci arewa da kudu. Mu ba ma ƙyashin 'yan kudu, wallahi 'yan kudu mutanenmu ne. Haka ne? Ba ma jin haushinsu don a ci gaba gaba ɗaya. Don wallahi Tinubu ya ci, ko ku 'yan kudun ma ba zai bar ku ba, muna nan da ku. An gane? Wannan shine a taƙaice jawabinmu na yau. Da Allah duk wanda ya gani akan social media ya yada. An gane? Allah ya sa mu dace. Hada huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.